Bayan wannan ƙungiya ta shekara 15 da kafawa, ba ku manta ba, an kafa ta ne wato ranar 12 ga watan 3, 1978 a nan headquarter ta cikin garin Jos. Muna fata Allah ya bamu hankali da basira na wannan sauraron wa'azi, kuma ya sa zamanto sanadin tsira gare mu gabaki ɗaya duniya da lahira. Falyatafaddalu Sheikh mashkuran. Assalam.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. To, alal hakika duk wani mai yin addinin musulunci ya san addinin nan na Allah ne. Don haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya dace masa iza ja'a nasrullahi wal fath.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
To, abin da ya sa na nemi wannan sura, na neme shi ne duk magana na ya biyo cewa addinin musulunci ba na kowa ba ne, na Allah ne. Don a ciki Allah yana ce ma annabi, in ka ga mutane yadkhuluna fi dinillahi, yadkhuluna fi dinillahi, ka duba yadda yace dinillahi, kalman dinillahi nan shi ne yake so in faɗakar da ko addinin nan na Allah ne. Wanda duk yake tuna in yayi addini ya ɗaga wani, to ya yi kuskure, ko kuma in yake addini ya kada wani, wannan ya yi kuskure, bai shirya ba, bai zama cikin shiryayyu ba. Wa ma kana min al-muhtadin, baya cikin shiryayyun mutane. Don haka ne addinin musulunci addini ne na Allah. Allah ne ya umurce mu mu yi shi. Wanda duk yake son rahama tasa, to ya riƙi addinin musulunci tsakaninsa da Allah. Wanda ko ba ya son rahaman Allah, to ya yi wasa da addini din. Allah yana da anda zai ajiye shi. Don haka ne a nan ina so in nuna maku Alkur'ani ɗaya ne, hadisan annabi ɗaya ne. Don annabin mu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don menene? Don an ce khairul huda hadiyu rasulillahi, fiyayyen shiriya dai shine shiriyan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Ina so in shaida maku, wato babu wata walkiya wanda za ta wulga mu canza batu gaya maku cewa a'a, akwai kwaskwarima a cikin wannan addinin Allah. Duk fitinan da aka yi, duk tsananin da aka yi, to iyakan kaulinmu kenan, addinin musulunci shine wanda Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa sallam ya zo mana da shi, Allah ya aiko shi. Don menene? Don Allah ya nuna ma annabi yana cewa mun saukar maka Alkur'ani.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ya ce, ya Muhammadu, mun saukar maka Alkur'ani don ka bayyana ma mutane abin da na wajabta masu, zai yiwu in ka bayyana masu su shirya. To gaskiya ba wata magana bayan wannan. A nan babu wani dibara da za a shigar ko a ce a'a, waɗannan ɓangaren Ismaila ne, waɗannan kuwa ɓangaren wane ne. To lallai kam in kuwa akwai ɓangare, to sai dai mu ce ɓangaren Alkur'ani da ɓangaren wasu daban ko wani wuri daban. Don menene? Wannan wa'azi da kuka gane ni ina yi ba kwanan nan na fara ba, kuma ina so sabila da wata kalma da ta fisgi hankalina, dole ne yi wani ɗan bayani kaɗan. Lokacin da na gama makaranta, ni teaching na kama yi, wanda yawancin mate ɗina alkalai ne yanzu, amma ni ina teaching. Na yi teaching a Bauchi Yelwa, na yi teaching a Leme Kafin Sarki Yaki. To daga nan na koma da teaching ɗina a Kaduna, Sultan Bello Primary School. To gaskiya na yi aiki a Jama'atu Nasrul Islam aƙalla shekara 6. Babban abin da ya bani mamaki shine sai na ga bani da ‘yancin karantar da abin da na karanto ɗin. Na taɓa tuna ina koyaswa a Sultan Bello Primary. Sai na zo ina ce ma yara, in mutum ya mutu za a tambaye shi. Sai yaron ya ce, ai shi an koya masa abin tambaya din. Ya ce, menene? Ya ce, an ce iza matal abdu yawmal qiyamati. Yaro ya ci gaba da magana, za a tambaye shi ma rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka wa ma kaza kaza. Yaron ya gama, sai na ce ma yaron, to ka rabu da wannan. Kaga a ciki mu'amalat bai shigo ba, kuma sallah bai shigo ba, azumi bai shigo ba, zakka bai shigo ba, zuwa haji bai shigo. Don an tambaye ka ma dinuka, kaga amsanka diniya al-islam, kaga an wuce wannan. Wa ma nabiyuka, sai ka ce Muhammad Rasulullah. To wannan fa kawai ba fa shi za a tambaye ka ba. Kuma wannan da shi ne ake tambayan mutane, da kowa sai ya haddace shi kawai ya kwanta abinsa. Kuma har yanzu inda wannan ne tambayan, ba za a ayyuka daban-daban na addini ba. Nace matukan tambayan kenan da za a tambayi mutum, to kowa ya huta. Sai na ce ma yaron, ka yi aiki, wani Allah sallansa zai tambaye shi, wani imaninsa za a tambaye shi, wani mu'amala da mutane za a tambaye shi, wani ajiya da aka bashi yaki mayarwa shi za a tambaye shi, wani bashin da ya ɗauka yaki biya shi za a tambaye shi. Kowa da irin tambayan da Allah zai masa. Kada ka yi tsammanin wannan ne, haka ka jingina wannan. To sai aka ɗauki wannan magana rigima babba, da yaron ya je ya faɗa ma iyayensa.
Farko aka zo aka sami headmaster, mun ji akwai wani malami mai ce kaza kaza, wai wa ma rabbuka bai da amfani. Sai shi headmaster ya ce shi ba malamin addini ba ne, su je su same ni. Mutumin da ya zo na ƙara masa da tashin sa, sai ya tafi wajen Grand Kadi Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa. A lokacin yana Grand Kadi tun 1969 ne nake wannan magana. Aka je aka tambaye shi, malam, to akwai malamin fa da kuka aje aure kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Sai Abubakar kuma ya tambaye shi, ya ce kai wa ya ce maka tambayan da za a yi ma mutum kenan? Sai ya yi tsaye, ya ce to ai malam muna jin ana faɗa. Ya ce ana faɗa ba ya zamowa addini. Ka same shi a littattafan addini? Kaga ka karanta risala, watakila ka karanta Izziya a Shamawi, har muhtasar ka karanta, kuma har yanzu ba littafin da ya taɓa kawo wannan magana. A ce kullum littafi yana nuna maka ka san alwalanka tukun, ka san yadda za ka yi sallah, ka san yadda za ka yi azumi, wannan su za a tambaye ka. To shikenan sai ya tafi. To ina so in gaya maku rigiman da na sadu da shi a Jama'atu, sai na ga dama ba a Jama'atu nake teaching ba da yafi. Don menene? Da na koma Jama'atu ina zaton zan sami authority na karantar da addinin Musulunci. A lokacin da maulidi ya zo a wannan shekaran, shikenan sai aka yanka katon bijimi na maulidi. Lokacin Abdulrahman Michika shine abin nan executive secretary, Sultan shine general secretary, Labbaika kuma yana karkashinsu. Ina zo na samu bijimi an yanka a kwance, da zuwa na kuwa na ce subhanallahi. Shikenan sai kai Labbaika, to ka gani irin maganan ka ne. Na ce a kun ga wannan kowa ya ce ya ci mushe. Don menene? Addinin Musulunci bai taɓa tusgar da irin wannan yanka ba. In kai bako, addinin Musulunci ya yarda ka masa yanka. Kuma har yanzu in kana bukatar nama kawai, addinin Musulunci ya yarda ka yanka. In an maka haihuwa, addinin Musulunci ya yarda ka yanka har zuwa sulayya. Amma wannan yankan babu anda Islam ya ce a yi shi, kowa ya ci ya ci mushe. Ina yin wannan magana sai na ga ya hau sama, ya je ya sami Abdulrahman Michika, yana ce masa Ismaila Idris zamansa a wajenmu a nan hadari ne, lallai ne a faɗa ma malam don a kore shi. Suna son su kore ni, amma suna tsoron kada Abubakar Gumi ya tambaye su. To sai suka ce a faɗa ma malam don a kore ni. Shikenan sai kuwa Abdulrahman Michika sai ya yi telefon. No, Labbaika shi ya yi telefon, ya yi magana da malam, ya yi magana da malam. Malam sai ya ce ana Abdulrahman din? Ya ce gashi. Ya ce ba shi telefon. Ya ce Abdulrahman, ina gaya maka wanda kuke tare da shi nan, shi Ismaila Idris ya karanci addinin Musulunci yadda duk baka zato. Don haka ne kada ku jira kullum in kun ji gaskiya wai sai ta fito ta bakina. Waɗanda suke faɗan gaskiya suka fahimci addini suna da yawa. Ya ce abin da ya gaya maka ɗin nan, yankan babu shi a cikin Islam, wanda ya ci ya ci yanka ba na Islam ba. Shike sai na ga ya jefar da telefon ɗin korob, sai ya ce Grand Kadi is backing him. To dama ba su zato ina jin kalman Turanci ko kaɗan, ina kau da kai kaman ban ji ba. To wallahi wannan bijimin ba wanda ya zo ya ce zai feɗe shi a ranan. Abin da aka yi shine sai mutum ya zo ya ture fata kawai, yanka ya gudu ya tafi abinsa. Kuma daga wannan rana Jama'atu ba su taɓa yanka wani abu don maulidi ba.
To wannan sai na ga ina shiga rikici ƙwarai tare da Jama'atu Nasrul Islam. Ina neman mafita, ina roƙon Allah, in na koma a gwamnati, abin da za a bani minti 30 ne kawai za a baka, shine darasinka a kowane aji. Sa'an nan a cikin darasin ga wani dibara, an baka tahzib, an baka tauhid, an baka Qur'an, an baka abin nan koyar da Arabiya, an baka sira, an baka abubuwa dai a cikin minti 30. Wannan ba ƙarya ba ne? To sai na san ba yadda zan yi koyar da addini a firamare. Na koma Jama'atu, wai su ne nake gani an kafa shi bi ismil Islam. To sai ga shi rigiman da nake yi da Jama'atu kuma sun rasa yaya za su yi da ni. To a nan sai aka yi wani irin dibara, aka dakatar da ni barin karantaswa a Sultan Bello Primary. Ban sake zuwa koyaswa ba, an ce in dakata. Amma in wata ya yi sai a biya ni. In wata ya yi za a biya ni. Sai na je na yi kara a wajen Alhaji Haliru Binji, Allah ji kansa, Allah ya ramshe shi. Na ce masa, ni yanzu sun kawo wani malami sun sa a makarantar, wani ɗan ɗariƙa ne ma, suka kawo shi, shine ya kama aiki na. Amma ni ba su ce man tafi ba, amma ba ni koyaswa, wata duk suna biya na. Sai Haliru Binji sai ce mu tafi ofis ɗin. Muka je, ya kira Abdullahi Michika, ya ce me assignment na Ismaila Idris? Eh, Abdurrahman Michika. Sai ya tambayi Abdurrahman Michika, me assignment na Ismaila Idris a wannan wurin? Ya ce, eh to, ranka dai muna tuna ana za mu kai shi don gwamnati ta aiko da wani malami a makofinsa. Ya ce makarantar mun ita ce ta gwamnati, yau gwamnati ita ce za ta aiko mai koyar da addini. Sai ya ce to abinda nake so ka gaya mani me assignment ɗinsa kamin in tafi. Don haka ne a koda yaushe in na fara kirarin Haliru Binji, sai wasu mutane suna ganin kan ban san shi ba, alhalin kuwa na san shi. To a nan sai ya ce to za a yi posting ɗina in je Kakuri camp ina koyarwa a gidan kurkuku. To shi kenan sai aka yi posting ɗina. Da aka yi posting ɗina, ha, zan je da kafa ne daga nan Sultan Bello a abin nan ko kuma Angon Kanawa, a nan nake da zama. Yau zan je Kakuri daily. Sai na je na faɗa ma Haliru Binji. Ya ce ba su yi posting ɗinka ba, a na takardar na ce gashi. Ya masa telefon. Ya ce ku yi detail mota wanda za ta kai shi. Aka sake sa zuwa cikin zafi, duk gari ya waye sai sun sayi mai sun sama mota, an ɗauke ni in wata ya kuwa su biya ne. To muna cikin wannan halin sai na ga wani advertisement a jarida, a soja ana bukatan, no, ba haka ba ne a ce. Wato sai aka kawo wani rikici a Jama'atu Nasrul Islam lokacin na Ibi Wali shine ke wajen wannan Sheikh Sabakwale shine manaja kuma na Jama'atu Nasrul Islam. To kes din ga yadda take, wato lokacin ga wanke shugabanci, wato wani masallaci ne a Kakuri, soja suka karɓe masallacin suka mai da shi church. To da suka ga zai zama rikici sai suka mai da shi mashayin giya. Sai limamin ya zo Jama'atu ya yi ƙara, ya ce gashi an mai da masallaci wurin shan giya. To shi aka taru meeting emergency. To ni ina cikin masu taruwa din, ko da yake ba ra'ayina ake karɓa ba. To sai aka ce maliman din shi ya tafi, sai ya sami amsa.
Aka taru, Abdulrahman Cika su Labbaika, manya-manya su Kusharki da sauransu masu aiki a Jama'atu ɗin. To wannan magana ya za a yi? Sai wani daga cike ce, kun sani, in mun yi magana akan masallacin nan ana iya rufe Jama'atu Nasrul Islam, mu daina ma samun anda muke taro. Iyaka abin da za mu yi, mu haɗa su da addu'a kawai, mu yi ta roƙon Allah. To sai aka tashi a haka. To sai na ce, to gaskiya ne abin da zan faɗi, ba za mu tare ga addu'a ba mu aiki da gaba ba. Su sahabbai ba haka suka yi ba. Sahabbai suna girgiza mashi da takobi, amma kuma suna addu'a. Kun tuna Annabi sallallahu alaihi wasallama a Badar sai da ya girgiza takobi ya ce, ana awwati kubnu awwati, ana nabiyyu la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib. Ya jefa takobi ya sake a tafewa. Nace an fi shi iya addu'a ne? Nace to ba da haka sahabbai suka yi ba, da Allah ya isa. Sai Abdurrahman, ka fita daga nan, ka fita daga nan, in kai sahabi ne kai ɗauki takobi ka je ka same su. To wannan magana sai ya kai ni na kwana ban yi bacci ba. Da gari ya waye, ai na je na sami Major Abdulkadir, ai na ce ina so in shiga soja. Ya ce mani akwai advertisement ma da aka yi, aka ce ana bukatan soja, amma almajiri wanda ko yake da elementary English, kana daidai ka nema. Na ce to, shi da kansa ya rubuta takardan, ya yi komi, ya mani application zuwa Lagos. Amsa ta dawo, aka ce za a yi interview da ni. Aka yi interview da ni, na zamo cikin successful people. To ni a nan kawai in na je in ya so a mutu, ni tunda na shiga soja, to duk wani soja musulmi zan iya kiransa a yi rigima. Dun ba yadda zai yi muna gani masallaci a shagiya a shige. To ni wannan abin da ya sa na shiga soja kenan. To lokacin da na shiga sojan shikenan, sai na ga ana shirya mani wani rank da office. A ce wai mutum ya shiga da ilimi na addini, shi ba zai zamo GB ba, sai a aje shi in man department. Sai aka je aka ce ga office dina, ga yudin nawa, ga komai, amma aiki na shine in zamo kowane part hour in yi lecture ma sojoji musulmai. Da na ce to, ko yanzu ma dai akwai abin da zan yi, ya ce, amma ni da na fi son riƙe bindiga din, in za a mutu a mutu. Gaskiya wannan dalilan shiga na soja kenan. To lokacin da aka bani komai, aka bani girma, kaza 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 kaza, aka ɗauke ni warrant officer class 1. To abin da ya faru shine aka ce an yi transfer ɗina Ibada gaba ɗaya daga Kaduna. To a nan sai na sami wani irin chance kuma har yanzu na yin wa'azi. A lokacin da aka je aka introducing dina, a sai shi principal imam ɗin yana cutansu, yana karɓan zakka na shekara a hannunsu. In an ce albashinka kaza ne, sai ce a albashinka fa annum kenan, fa ya wato ya kai zakka. To a nan sai a abin nan a fidda zakkan. To bayan an yi introducing dina, sai aka kawo wannan magana, aka ce malam, muna son ka mana bayani, mutum sai ya kai dukiya nawa ko yaushe. Na masu bayani duk, sai aka ce to in mutum yanzu tun bai karɓi albashinsa ba, an ka kida na shekara aka samu ya isa zakka, aka karɓa a lokacin da ya karɓi albashi, Shin ba daidai ba ne? Na ce wanda ya haka ɓarawo ne kuma ɗan fashi ne. Shi kuwa gashi na yana sai waje kusa da ni, sai na ga gumi ya feso masa. To a ce tun shiga na soja sai na sadu da rikici. To sai suka je suka yi meeting, suka ce to tun da Ibadan ne, a yi ƙoƙari a yi transfer ɗina ta hanyar dibara, don in an tambaye ni zan koma arewa zan yarda. Sai aka ɗauko map na bataliyoyi da brigadier da anane. To wani wuri ne kake sha'awa? Sai na ga Kwantagora shi ne ya fi mani. Sai na ce Kwantagora. Ya ka ce to shikenan, in rubuta application ina so a maida ni Kwantagora. Na ce a sai na je. Sai aka ce to tunda ana son tafiya na dai, to duk Allah in ka je ka rubuta. Ko da na zo Kwantagora sai na zama abin din ba doka ba ne in zauna a Kwantagora, din ni imam ne grade 1, to haka ba a kai ni bataliya. To don haka ne a nan lokacin da na fara padre awa a wajen sojoji suna tafin suna kai cikin gari, har ya kai civilian suna zuwa masallacinmu a abin nan, ya kai dai wannan shi Sarkin Sudan hankalinsa ya tashi, mutane duk suka taso suka dawo bariki suna sallah. Sai ya ce shi masallacinsa Shehu Usmanu ya kafa, ba a taɓa masallacin nan ya rasa mutane sai bana, don haka bataliyan nan ya zo masa da sharri. To sai aka tara malamai, ni ban sani ba, an tara malamai, sai komanda nawa ya ce to Sarkin Sudan bai son wannan sallah da ake yi ana, ya tara malamai amma za a je a tambaye ka. Na ce ah, it is okay sir, I'm ready. Ko da na je sai na ce masu ai ni kafi ne a inda nake kullum, kafi kome da kome nasu ne, babur ake kiransa, masallacinsu daban, a asibitinsu daban, makarantansu daban, duk gaba ɗaya ba su zuwa gari. Amma in gari sun zo wajensu ba komai. Don haka ne ni ba abin da zai yi abin. Na ce ma malaminsa wanda ya ɗora tambaya, ba ka karanta askari ba ne ka gani? Sai ya ce to ai ba a kafa masallaci sai da izinin imam. Na ce wani imam kake nufi, sarki? Ya ce i. Ya ce to ai ni na fi ƙarfin limamin Sarkin Sudan, don Sarkin Sudan shi ya naɗa shi, ni daga Lagos aka naɗa ni aka kawo. To abin haɗari, aka je aka sayo kwai, aka sayo cases na giya, aka kai ma komanda namu a gida. Shi komanda namu ya kira ne ya ce ga mutanen ka abin da suka yi, na san ba ruwanka da giya, me kake so a ciki? Na ce ban son komai, kuma ka cinye ba komai. Ya ce ba abin da ya faru. Na ce a kai liman ne ana? Ni ne fa liman. Shi ba liman bai sai kore ne, kawo ne aka yi, shi ma kawo shi aka yi, dukkan mu zuwa muka yi, bai sai kore ne, sai dai imam department sun yi magana. To don haka ne a cikin wannan aka je muka yi rikici da principal imam, shine Kanar Bello, shi yana Ibadan ne. To a lokacin muka yi rikici, shikenan sai muka je Lagos. Shi director sai ya ce masa, me yasa na ji Ismaila Idris a Kwantagora grade 1 imam? Ya ce a'a, shi ne ya ce yana son ya je. Sai ya ce mani, yaushe za ka bar brigade, ka bar division, ka koma bataliya, kai kana da neman rikici? Na ce a'a, ni posting dina aka yi, ya yi producing application ɗina da na ce ina so in je. To a nan ne fa ya rasa yadda za a yi. To ni da shi duka sai aka mamu transfer, sai aka kai shi Benin, ne ko aka kawo ni Jos. To a lokacin kun ga addinin Musulunci bai da gefe, shi yana ce a kai shi Jos a inda bai da mataimaki, sabila da duk arna ne a wajen. To don haka ne a nan sai aka haɗa ni da wani Kanar Abubakar Alhassan, shi kuma wannan Ahlus Sunna ne. A lokacin da kamin in zo ya ce mani an ba da signal, an ce mai da hankali da kai, Ko tafiya mutum yake yi, za ka ce ba haka Allah ya ce ba. Eh, na ce masa, ranka dai Allah ba ce la tamshi alal ardi marihan ba, innaka lam tahriqal ard.
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولا طولا.
Sai na ja masa wannan aya na kuwa fassara masa, yace a ashe kuwa gaskiya ne, ashe tafiyan ma akwai yadda za a yi. Nace dole ne ranka ya daɗe. To a nan mutum ne mai son addini ƙwarai. To duk wata kalman da aka kawo, in nace kaza ne ga anda za ka same shi, sai ya bincika ya gani. To muna zaune tare da shi, a sai an zaga an je Lagos an yi ƙara, an ce mun haɗa kai da shi. Sai aka zo aka yi mani transfer zuwa Potiskum. Shi sai ya rubuta takarda ma director, ya ce tafiya na Potiskum bai yiwuwa, a dalila kuwa ba a fita eriyansa ba, tunda ba a fita eriyansa ba, shi cikon transfer na da wakilai, in an ce kada ya tafi kawai ba wakilai ba daidai ba ne. Shikenan sai na ce ni ne na ɗaya, Ibrahim Tahir na biyu, Abdulaziz na uku, Lawal Abubakar na huɗu, mun isa mu zama wakilan mala. Abin mamaki, a sai kowa da abin da ransa yake ji. Mun fita, kowa ya kama hanyarsa. Ibrahim Tahir ba a tsince shi ba sai nan Katsina. To ni kuwa na zo na taka kafa na zan shiga, sai na ga wani dogon police. Ya ce, "Stop, who are you?" I said, "Why are you asking for me?" I said, "No, I want to know your name. You are among the people who will be assassinated." Sai ya sa aka maida ni baya, na je na shiga mota daban, ya ce a ajiye ni a cikin motan kuma police su tsaya a wajen. Oho, lokacin da na zo zan shiga, sai ce in dakata. Kai waye ne? Na ce, ana ruwanka da sunana? Ya ce no, yana son ya san sunana. Na ce ni ne Ismaila Idris. Ya ce to kana daga cikin ɗaya waɗanda sun ka shirya yau sai an kashe shi. Sai ya ce masu polis su kai ni a wata mota daban. Aka je aka sani a motan dole, kuma polis ɗin suka tsaya. To, ba a daɗe ba, Kanar Alhassan sai ya zo yana nema na, aka ce ina wancan mota. Sai ya zo da wani tape ƙarami, ya ce intelligence sun zo da shi. Sai ya buɗe, sai na ji suna cewa, "Three people must be assassinated." To, ya ce kaji, ya ce to zauna wajen. To shi kenan, ƙarshe dai aka watse, ba a yi komai ba. To ni ɗin nan da muka tafi Jos, sai na ce ma Kanar Alhassan, wata shawara za ka bani akan wannan abin? Kaga a yi taro za a kashe malam, a yi taro za a kashe malam, babu wani isasshen security. Wato ina so in ce dogon police ɗin nan da na gani a ce shine Gimba Umar. Farko in san Gimba Umar kenan. Sai na ce masa ina so ya bani shawara final. Don waɗannan abubuwa da nake son gaya maku abubuwa ne wanda ba ku taɓa jinsa ba. Ku dai kuna ganin ƙungiyar Izala tana tafiya kawai. Eh, wanda yake kwamishinan 'yan sanda a Maiduguri. To sai Kanal Alhassan ya ce to bari mu kira waɗannan intelligence namu. Sai ya sake kiran intelligence ɗin, sai muka zauna. Ya ce, eh, arna ne, arna ne, amma su ai iyaka security suka san yadda za a yi protection na mutum, iyaka abin da suka karanta kenan. Sai suka ce masa, sa sun gano akwai wata ƙungiya, ita ne take mobilization, tana ƙoƙarin kashe shi ɗin nan. Sai suka ce babu abin da zai hana kuma su kashe shi.
Kaga arna ne, shi yasa duk sun gano tactics din, akwai wata ƙungiya da take mobilization. Sai ya ce to shine wace shawara za ku ba mu a kayi? Sai ya ce to su abin da suke gani, in dai ana so a yi protection malam, to lallai mu ma mu yi wani ƙungiya. Kungiyan nan da za mu yi ta, ita ta zamo tana challenging wannan ƙungiya da take mobilization na kashe malam. Yace to sai suka ce to a nan kungiyan za ta waiwayo sai ta bar malam ta yi ta faɗa da ku. Yace amma in ba haka kuka yi ba, kuka bar malam kawai kuna zuwa kuna jin wa'azi, sai sun kashe shi. To shikenan, sai Kanal Hassan ya ce masu to mun gode, ku je abin ku. Sai zamo ni da shi kawai mu biyu. Sai ya yi dariya ya ce kaji arna sun ce wai yadda duk aka yi sai an kashe shi. Ya na ce to ba gwargwadon ilimin su kenan ba, mu mun sani ba mai mutuwa sai wanda Allah ya kashe shi. Sai na ce to amma ai akwai protection. Na ce ko ka sani Muawiya shi ya fara sa dogarai da masu da kariya? Ya ce eh, haka ne. Na ce to abin nan da suka faɗi me kace a kai? Ya ce to waye zai tashi ya yi shi a tsakanin mu a yanzu? Kai soja ne, ni soja ne. Na ce a kai in ka bani izini zan iya, don kai ne a abin kariya na, in dai ka bani izini zan iya. Ya ce to shikenan, na baka izini ka kafa wannan ƙungiya din don mu yi challenging waɗinca. Na ce to shine na yi wa'azi, na yi kiran sojoji da civilian duka, sai na masu wayo, na je masu to kun gani soja ne, kullum ni kuke sauraron wa'azina, wata rana in an yi transfer dina to wa'azin ya mutu kenan. Me kuka gani mu mai da shi organization? Wasu suka ce eh a maida, wasu suka ƙi. Sai na ce to tun da ni na gano waɗanda suka ce a yi ɗin nan su ne majority, to za a yi launching, za a tara mutane, a sanar da duniya muna da wata ƙungiya wanda take wa'azi tana challenging wata ƙungiya da take fada da Abubakar Mahmud Gumi. To bayan haka sojan suka tafi, sai na zauna da ni da civilian kadai, kuma civilian din wasu zaɓaɓɓu, sai na nuna masu ga abin da yake faruwa wanda abu ne unavoidable, dole mu yi shi. Sai suka ce sun yarda. To shikenan, wannan shi yasa sai na ce to a yanzu ba zan fito ni ne shugaban kungiyan ba, duk ni soja ne, za su yi ƙoƙarin destroying kungiyan. Sai na nemi wani ana kiransa Alhaji Salihu Ahmad Kaura na Moda. Na ce ka zamo kai ne acting ɗina. Ya ce ya yarda. To daga nan muka fara operation, muna zuwa wa'azi, ba abu da ƙungiya ba tukun fa. To da aka zo muna cikin wannan operation sai ya sami rashin lafiya. Rashin lafiyan nan kuma bai sami warkewa. Allah ya ji kansa. A lokacin muna tafiya ba wata damuwa. Sai ranar muka sake taruwa, sai suka ce to gashi Alhaji Salihu bai nan, yaya za mu yi? Sai na ce akwai wani tsoho yana yawan zuwa wajenmu, ban sani ba ko akwai alheri a zuciyansa. Aka ce wane ne? Na ce Mai Gandu. Mutane da yawa wannan ya zo a kunne na, malam kada ka yadda, mutum banza ne, wannan ma yanzu. Sai na ce wa ya sani ko ya gyaru, tunda an da muke wa'azi duk zai zo. To shikenan sai mutane kowa ya sake, da na sai ce wa ya sani. Lokacin da muka zaɓe shi ba wani bayi nan kai nake nufi. Sai na ce to shikenan, shi ya zamo acting dina. A lokacin da duk ni na bar soja, to zan zo in yi shugabanci wannan ƙungiya. To bayan haka nan Sai muka zaɓi mataimakansa. Don abin da ya sa muka zaɓi mataimakansa, don an riga an tsoratar da ni da halayensa, an ce ba mai addini ba ne. To sai muka ce to shikenan, ga Alhaji na Alhaji, ga Makama Gadau da masu, don Makama na san shi tun farkon wa'azi, tun ina bariki ya zo ya same ni, muka yi ta maganan addini da shi. To kuma ko da yaushe yana tare da mu. Wannan shi yasa a lokacin na ce to ya zamo mataimaki ga Alhaji na Alhaji. Lokacin da wancan duk ya lalace, ka gani abin nan, Allah ya bai musulmi basira. A farko ban sami basiran cewa kada a sa shi, gashi an bani shawara da yawa kada a sa shi ne, amma sai Allah bani basira in sa wasu gefe da gefe. To wannan shine a ranan sai na zo da ni da Kanar Alhassan, na ce to tun da ka bani izini in buɗe ƙungiya, to za mu yi launching wannan ƙungiya, za mu kira ta Jama'atu Izalatul Bid'a. Yace shikenan ya yarda, sai ya rubuta. Duk wani wa'azin da zan je in fita in je, akwai shi a fayil nasa yanzu haka. Sai ya rubuta ya aje fayil din, sai ya rubuta na fita da izininsa kaza kaza kaza. Wani tafiyan da shi muke zuwa wa'azin, shi Kanar Alhassan ɗin. To a lokacin shi Kanar Alhassan in zan tafi wa'azi ga yadda yake yi, sai ya shirya sojoji a cikin farin kaya, ya ce to a inda duk na zauna kada su bari wani kusa ya tsallaka su ya zo kusa da ni. To amma ba a sani ba, ba a san sojoji ba ne. To ƙarshe har ya kai yana ba mu mota nan gwamnati na soja mai green 20 ɗin nan. Kaga abin ya yi nisa, ƙarshe sai aka yi karanmu wajen GOC. Muna zuwa muna wa'azi, muna razanan civilian, muna nuna masu in sun ki za a harbe su. Shikenan aka je aka kamo ni a soja. Da na ce masa gashi an ce an shirya wani kwairi a bariki ana nema na, yace je ka kada ka damu, ba abin da za su maka. Na ce me yasa? Yace ka taɓa zuwa da uniform ne? Duk waɗanda suka zo ba su je da uniform ba, ka je ka ji me za a faɗi. Ko da na je shikenan sai aka ce in je in sa uniform. Na ce a mu ka'idan mu ba mu sa uniform sai akwai emergency, don ba mu sami directive daga principal imam ba. To shine principal imam din. Sai aka ce to shikenan, sai aka fara kira, aka sa wani soja ɗaya na leading ɗina haka, in ana shari'a sai a sa soja ɗaya a gabanka. A mun iske kana zuwa kana tada hankalin civilian akan kai soja ne, in sun ki za a masu horo, wasu ma ko a harbe su. Me kace a kan batun? Yace da soja suka ce, yace ai ranka dai wannan sabuwar magana ne. Ko da a iya gaya mani sojan wani irin rank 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 suke da shi, ko ni ko da wani rank na tafi da shi. To a cikin mushrikai sun sayi wani ana kiransa Major Cikumbi, shi aka ba shi kuɗi. Sai aka ce Major Cikumbi ya tashi ya yi bayani. Ya ce no, ba wanda ya je da uniform. Ya ce to ai su ma civilian ne, kuma civilian abokan addinin su ne. To daga nan shikenan sai aka ce case dismissed. To shi Alhassan dama shi ma ya san na za a yi hakan nan, ya zamo bai ma abin nan damu ba. To kaga a nan muka ci gaba da wa'azin a yadda da muke, haka muke wa'azin. Har lokaci ya kawo shi Mai Gandu gaba ɗaya Allah ya ji man tsoraci bai zuwa wajen wa'azin, gaba ɗaya bai zuwa. Har akwai lokacin da abin nan da ta yi zafi gaba ɗaya bai zuwa, tsoro. To lokacin da muka ce za mu buɗe wannan ƙungiya, sai na faɗa ma shi kanar ɗin za mu buɗe, ga sunan ƙungiya, za mu sanar. Sai ce shi kenan. To a lokacin da muka shirya za mu buɗe wannan ƙungiya, Sai na je na sa malam a Kaduna. Na ce, malam, ina son zan buɗe wata ƙungiya. Gaskiya ban gaya masa abin da ya sa za mu buɗe ta ba. Mu kawai muka san me yasa za mu buɗe. Sai na ce muna son wa'azinmu don ya yi ƙarfi. Sai ya ce mani shi baya son rabe-rabe. Ga Jama'atu Nasril Islam, a kuma ce za a buɗe wata. Na ce a malam, Jama'atu Nasril Islam ba ta gamsar da mu ba. Ne abin da nake so shine kai ka zamo uban wannan ƙungiya. Ya ce mani shi ba zai zama uban kungiyan ba, sai dai mu nemi sarki na gargajiya ya zama uban ƙungiya. Amma duk sarkin da na ga ya dace shi zai rubuta masa takarda. Nace to wani ne, wani sarkin ne malam ka ga ya dace? Abubakar Gumi ya ce a'a, ku da kuke masu ƙungiya ku za ku zaɓa. Na ce to ni zan zaɓa a gaban ka yanzu. Ina son Sarkin Bauchi ya zamo shi ne uban ƙungiya. Ya ce eh to ka nuna kabilanci kenan, don kai mutumin Bauchi ne. Sai na ce a malam, ba na nuna kabilanci ba, na son Sarkin Bauchi ya san ni. Wannan shi ya kaga wanda duk ka faɗi zai ce in je ya gani tuko ko ya mani interview. To amma Sarkin Bauchi ya san ni, kusan zuwa na ma makaranta da sa hannunsa na tafi. Sai ce to shikenan. Sai malam ya rubuta masa takarda. An yi kusa za mu buɗe, bai ba da malam amsa ba. Mu ko mun yi kusa mu buɗe, sai ya rubuta ma malam shi ba zai zamo shugaban uban ƙungiya ba. To sai malam ya ce to gashi Sarkin Bauchi ya ke waye kuma. Na ce a ba mu canza a ranar da muka ajiye mana. In kana gani kana iya turo wani, tunda kai ba za ka yadda ba. Yace to shikenan. Muka zo muka buɗe ƙungiya, malam ya aiko mutum biyu, Lawal Abubakar da Ibrahim Arab. To su ne suka zo a madadin malam. To a nan ina tambayan ku, waye ne uban ƙungiya? Ba suna cewa uban ƙungiya ba, wa a ci? To ni ba uban ƙungiya ba ne, ni founder ne, ni ne na kagota. To amma a cikin abin da malam ya mana, Lawal Abubakar ya zo da karashin suna, shine ya ce akwai littafi na Shehu Usman ana kiransa Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Yace to yana gani wannan sunan muke son mu kwaikwaya. To tunda yake haka ne, tunda mun ambaci wannan Jama'atu Izalatul Biɗa, to mu ce wa Iqamatis Sunna. Muka ce eh mun yadda. To wannan abin da malam ya taimaka mana kenan. Kuma har yanzu a da yawa mutane waɗanda yake ba su san secret na wannan kungiyan ba, duk gaba ɗaya ihu suke, ban san yadda kungiyan ta faru ba. Bayan ƙungiya ta fara tafiya, sai aka ce to yanzu dai ƙungiya tana buƙatar ta sami rijista. To shi Makama shi ne na same shi, na ce ranka daɗe, ƙungiya tana son ta sami rijista, an ce ba mu da mallaka, ba za mu iya mallakan kowane yankin ƙasa ba don ba mu da rijista, kuma in an kai mu kara ba za a saurare mu ba, don gwamnati ba ta san mu ba. Ya ce to shi kenan, shi zai nemi rijista din. Makamashi ya rubuta application na neman rijista din da sunan wani lauya nasa wanda ake kira PP Suleiman Jahun. Na manta date ɗin, da na gaya maku date ɗin a inda za a saurare ni zan iya faɗa wani lokaci da Concord, in gaya maku Concord na kaza da sauran jaridu da aka yi publishing. Kuma lokacin da aka yi wannan, a koda yaushe Makama shi ke zuwa binciken wannan rijista. Makama ya je Lagos Ya fi 33. Ya je ya sake, ya je ya sake, ya fi 33. To a ƙarshe sai Allah ya kawo Sa'idu Barda, gwamnan Katsina wanda ya murabus ko na da. To sai ya zo ya zauna, shi ne perm sec a wannan wurin. Shagaya kuma shi ne minista. To shi tun da ya ga waɗannan application namu, mutane masu kin wannan rijista sun fi dubabe. Sai ce to shi kuwa sai ya yi ƙoƙari ya ga ya tabbatar da wannan rijista ɗin. Sai kuma ya tabbatar da rijista ɗin. Ran da ya gama rijista, sai aka mani telefon in je ana nema na a Lagos. Wato na rage magana, kamin a bamu rijista sai da haka hada ni da malamai daban-daban suka yi interview da ni. Hassan Gwarzo yana ɗaya daga cikin wanda ya yi interview da ni. Aka tambaye shi ya ce a abubuwan da muke yi akwai ilimi a ciki. Kuma har yanzu Allah jika Halliru Bindi yana ɗaya daga cikin wanda gwamnati ta sa ya yi interview da ni. Amma ɗayansu yana da rai, shine Shehu Lemo, Shehu Ahmad Lemo. A lokacin da muka fara, ya fara tambayoyi, ina ba shi amsa, sai ya tambayi hukuma, yanzu akan wannan kuka neme ni in tambayi wannan bawan Allah? Aka ce eh. Ya ce to I am okay, na gamsu da duk abin da yake yi ko abin da yake faɗi. Ƙungiyar Izala ba ta wa'azi bisa jahilci, kuma addini ne ta sa a gaba. Ya ce shi kam ya gama nasa kenan, a sallame shi. To shine bayan an sallame shi ya tafi, to sai aka ɗau taro a abin nan Yankari, za a ba da report ɗin abin da aka samu a wajen Izala. To shine muka je a ranar kuma, shi Shehu Lemon ya sake maimaita cewa in akwai wani abu da ake tsoro a wajenmu ko na saɓawa ma addini, ya ce to babu shi. To sai wani ya tashi zai matsa masa a wajen, Bashiru Sambo. Sai ya ce ma Bashiru Sambo, ai ba za ka ba ka sa ni in faɗi abin da ba haka yake ba, in ɗarika ne ba ka fi ni ɗarika ba. Wannan abin da sun kai a wajen kenan ko muna zaune. To wannan shi Shehu Lemo ya ce in dai ana nufin basu wannan rijista to a basu, amma in ba a nufin basu shi ba zai sa gwamnati ta bamu dole ba. To shine aka zo aka bamu. Lokacin da aka neme ni na je, shi Sa'idu Barda yana mani bayanin gashi an sami rijista, shi ne ma ya biya kuɗin abin da ya kamata a biya. To ana cikin haka sai Makaman shigo, kamar yadda ya saba na bincike, sai ya shigo. A ba mu shirya za mu haɗu a wajen ba ko kaɗan wallahi. Sai na ce masa to ga wanda ya application wanda shine uban rijista ɗin ya shigo. Sai ce shigo. Makama aka masa bayani gashi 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 gashi. Makama ya ce kai, na yi murna ƙwarai, a ba shi buta ya yi alwala ya yi nafila. Aka ba shi buta ya yi alwala ya yi nafila raka'a biyu. Da muka fita kuma sai Makama ya ce to in riƙe rijista. Sai na ce a Makama bai dace ne in riƙe rijista ba, kai ka dace ka riƙe rijista, za ka iya ajiye ta ajiyan da ya kamata. Ya ce man to. Daga ƙarshe sai ce to ko za mu yi abin nan, a mu yi kara, kara ya ce. Eh, mu bai Mai Gandu ya ajiye. Ya ce to in ka ce a bashi ni ba ni da wani batu, amma Mai Gandu bai san hawa bare sauka akan rijista ba. To sai muka ɗauki seal ɗin, Makama ya ɗauka ba muka ɗauka ba, Makama ya ɗauki seal ɗin da rijista ɗin duk sai mika ma Mai Gandu, ya ce gashi an samu. To wannan sai muka ji kawai ana ta sai ai yanzu su adda ƙungiya, rijista na hannunsu, kaza kaza. To don haka duk abubuwan da ake faɗi bai bani mamaki ne. Don menene? Don na sani Mutane ba su san me ake ciki ba. Mutum ne aka kira shi da ayan Alkur'ani, aka zo aka masa kamfen, ya yadda ya bar Alkur'ani din. Don haka ɗan adam abin tsoro ne. To don haka ne a nan ina so ne in ba da amsan wanda ya tambaya waye founder na abin nan ƙungiyar Izala. Don da yawa akwai, na taba tuna wani ya rubuta wani abu a jarida, ya ce Abubakar Gumi shi ya kafa ƙungiyar Izala. To sai wani ya rubuto daga Lagos shi kuma amsa, ya ce kai ba ɗan Izala ba ne don baka sani ba, da ka sani da ka san wanda ya kafa ƙungiyar Izala shine Ismaila Idris. To sai gashi littafin malam ya fito yana nuna ma mutum ko kuru-kuru gaskiya. Abinda malam ya ce a cikin Where I Stand, ya ce farkon kafa ƙungiyar Izala, a ko da yake ya kawo wanda yake bai shigo ba, amma ya ce Bala Siraju ya zo ya same shi, ya ce malam ya kamata mu kafa ƙungiya. Sai ce a ba wata ƙungiya da za mu kafa kuma, wanda ya kafa ƙungiyar Izala Ismaila Idris, ka je ka same shi a Kaduna, Jos, in ka same shi ko haɗa kai. To ya rubuta wannan a wajen Where I Stand, kuma ya kuma rubuta cewa na yi ƙoƙari in jawo shi ya shiga ƙungiyar Izala, to sai ya ƙi. Don haka ne shi ba ɗan Izala ba ne. To wannan ina jin shi ne ma'anan wannan littafin sa Where I Stand, wato a inda ni na tsaya, sunan littafin kenan. To waɗannan abubuwa duka ni tuntuni na sani a yadda abubuwan duk ke tafiya da tafiyanmu da malam duka, amma ai kuskure ne a lokacin in ce malam bai tare da mu, don shi ne malaminmu. Mutum baya zama ya ce shi bai da malami, sai dai in shi shaiɗan ne. To waɗannan abubuwa duka, irin abubuwan da na fahimta suna da yawa. A lokacin da malam ya ce Isa ba zai sauko ba, na je na sami malam, na ce malam ba kai ka rubuta wancan tafsiri ba? Ya ce shi ne. Na ce to ko da da kuskure ne ka rubuta, yau kashe ga gyara, za a tuhumce ka. Inda haka kake so, sai ka ɗauko littafin da kake da hujjar Isa ba zai dawo ba, ka bai wani almajirinka ya je ya yi bayani, ya ce ya kamata mu je mu tambayi malam ya mana gyara a tafsirinsa. Na ce to wai malam, yanzu wai rigiman da ake ma yi, Isa zai sauko ko ba zai sauko ɗin nan ba, wai kana zaton bukatan mutane a san Isa zai sauko ko ba zai sauko ba? Ya ce me a bukatan su? Na ce yawa, ruɗa addinin musulunci, shi yasa haka. To wannan kenan. Kuma har yanzu na taɓa samun malam, akwai wasu mutanen Makarfi da taɓai sun zo, sai ɗaya ya tambayi malam, ya ce Allah shi gafarta malam, a sai yanzu auren Kirista ɗin nan yana da kyau, su Ahlul kitabi ne? Malam ya ce eh, ai ba su da wani littafi sai dai wannan littafin, kuma ya sami suna daga asali a Injila. To sai ɗaya nattijo ya ce a ɗaya mutum wani abu sai ilimi. Sai na ce masu to malam fa ya maku magana a dunkule, ni zan warware maku sosai ku ji. Na ce masu a karance yake a Alkur'ani, me Allah yake cewa? Laqad kafara allazina qalu inna Allaha
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
To nace a zahirin Alkur'ani ya nuna wanda duk yake Isa Allah ne to kafiri ne, ba Ahlul kitabi ba ne. Nace aya ta biyu, laqad kafara allazina
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Nace kuma har yanzu Allah ya ce duk wanda ya yi kira Trinity, three in one, to kafiri ne, ba Ahlul kitabi ba. Nace masa Aya na uku da yake
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Na ce to aya ta uku, su Yahudu sun ce Uzairu ɗan Allah ne, Nasara suka ce Isa ɗan Allah ne. Allah ya ce wannan batu nasu ne suka faɗi da bakinsu. Yudahuna, suna kama da waɗanda suka ce kaulan ladina kafaru min qablu, su ne waɗanda suka ce Allah uku ne ko kuma Isa ɗan Allah. Yace cewa Isa ɗan Allah ne to yana kama da maganansu, su ma kafirai ne. Sai Allah ya ce Allah ya tsine masu, yaya za a kauda su barin gaskiya? Na ce to ni iyakan bayanin da zan maku kenan, malam ya maku a dunkule. Amma mutuna Kirista ɗin nan me ya akidan su tukun kamin mu kira su ahlul kitab? Dole ne ɗaya a cikin uku. To bayan na yi wannan magana aka yi tsaye, ƙarshe sai malam ya ce masa, kun san wanga mai magana? Suka ce a'a. Ya ce wannan shine Ismaila Ibsi. Sai malam ya haye sama ya bar mu. To waɗannan ina son gaya maku da yawa mutane suna ta maganganu jita-jita, wani kuma suka ce ai na ce a Raddul Azhan yana daidai da Jawahirul Ma'ani. Kaga wannan magana babu ƙarya iftira'un wa ifkun da ya wuce wannan. A dalila kuwa muna da makaranti, akwai high Islam, akwai diploma, duk mukarrar namu a tafsiri da Raddul Azhan ne muke karantawa. To amma ba abin da yake cutar mutane, kama gefe ɗaya ka yi hukunci. Babu wanda ya zo ya same ni ya hira da ni. To don haka in wani ya mani ƙarya ko ya cuce ni, sai in ce Allah shi ne wanda yake zai isan mani. Sai in faɗi na Sokotawa, Allah shi isan mana. To kaga sun faɗi irin waɗannan, kuma har yanzu sai suka ce a'a kuɗi ne na canye. Don me? Sun sani ɗan adam ta'allukinsa a jikin kuɗi, ana faɗan magana sai ya ce aikuwa aikuwa aikuwa, bayan zama ya yi tunani. Ni dai ba maji ba ne, ba su taɓa bani kwabon ajiye masu ba. Inda ma Ladan Amen ya ce na ci masa kuɗi zan yadda, don mun taɓa saduwa a Madina ko a Jidda ne, ya bani naira riyal 100. To shi in ya ce na ci masa kuɗi, to wannan ya ce eh bisa gaskiya ya faɗa, lallai na ci kuɗinsa riyal 100 ya bani a Jidda. Eh to amma a kyauta ya bani, amma in ya tada kyautan fa yanzu in ka ji shi ma yana ce na ci kuɗi, shi ka ai yana da hujja, su ba su da hujja. Don menene hujjansa? Shine ya bani kuɗi riyal 100. Su ba wanda ya taɓa bani riyal 100, duk masu maganan nan. To don haka ne a nan ni ba wannan shi ya dame ni ba. Babu abin baƙin ciki mutum ya yi dabatin mutane don ya ɓadda su, shi ɓacece ne, bai shi ɓatansa tabbacece ne. Amma wanda yake neman gaskiya ka zago ka nemi ɓadda shi, babu haɗari irinsa, babu musiba irinsa, babu laifi a wajen Allah wanda ya kai wannan. Don haka ne sai mu ce irin waɗannan abubuwa Allah ya sauwake. Don yanzu a nan bayanin da zan yi dama ina son in shi gajere ne, to amma kalman da na je ana neman wane ne founder na ƙungiyar Izala, shi yasa na ɗauka maku tun asali har na gaya maku abin da yasa aka kafa Izala, wanda ban taɓa faɗa ma mutane ba.
Allah ya saka da alheri. Kun sani alhamdulillah sauraron wa'azi ba ƙaramin alheri ba ne. Na sani ga munan kewaye da malam, ni dai a karan kaina wanda bana saduwa ta da shi shekara 19.
Amma zaman nan na ƙaru da abin da ban sani ba dangane da haƙiƙanin tarihi na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Kun gani zaman nan da muke yi na duniya, in ka ga dama in baka ga dama ba ma zaman daidai ne. Wallahi ahlus sunna mai hankali, ahlus sunna mai hankali ya kamata ya zubar da hawaye. Ku dubo lokacin da aka yi wa'azi, muke jinginar da keken hawa tsoho mu hau mu biya kuɗin mota mu je wajen wa'azi mil 500. Duk gari an tsangwame mu, ana zagin mu, ana mana ƙarya, ana mana ƙage, amma saboda aƙidan musulunci muka yi buris da sharrin 'yan ɗariƙa muke yi. Ku dubo lokacin da ahalin sunna guda ɗaya idan yana Lagos ɗaya yana Katsina, kana jin kaman gari ɗaya kuke da shi, kana tuna shi, yana tuna ka da alheri. Ko a wani mun taɓa tafiya wata rana da Sheikh Usman Muhammad, mataimakin wato Sheikh Ismaila Idris, Allah ya gafarta masa, a cikin ƙasar Sokoto, sai muka zo muka tsaya a wani ƙauye, dududu gidajen kamar ba za su fi guda 10 ba. Motar mu ta buga, mun taho daga wajen wa'azi, muna zaune muna ganin mutanen ko kama daga Kamba kamar ba su taɓa sanin ma labarin Izala ba. Mun zauna ba mu kai minti 10 ba, sai ga kes na Fanta, kayayyakin sha da biredi, suka ce mun ga motar ku ce ta ƙungiya, mu ne 'yan ƙungiyar Izala na wannan garin. To yau ta kai ga wani ɗan adam ya zo ya yi ɓanna cikin ƙungiyar, za ka je garin da ahalin sunna kana jin 'yan Izala kamar mutum 1000 suke zaune, in ka zo sai ka tsam ka ce to ko yaya, ko namu ne ko waɗanda aka janye su ne, kana fargaba. Shin wanda ya kawo wa al'ummar musulmi wannan alheri ya kawo musu ko cutar su yayi? Kuna ganin Allah zai bar wannan abin ya tafi haka? To kaga in ka gauraya abu, wato Allah yana nuna mana wa'azi, amma ba a ganewa. Hatta ga abubuwan da muke iya gani Allah yana nuna mana wa'azi. Idan kaga ruwa tsinkakken abu ne, mari ruwa tsinkakken abu ne kamar man gyaɗa da sauransu. Idan ka ɗebo ruwa ka haɗa da mari ruwa kofi guda a garwar ruwa, sai ya ware man daban ruwan daban. Haka ne ko ba haka ba? Ko yana tafiya haka a rububi? To ashe mu ma mutanen nan imani ya fi ruwa zamowa garau, imani ya fi ruwa tsafta. Idan ka ɗebo abin da ba imanin ba aka gauraya mutane rububu, sai Allah ya ware, baya bari a tafi. Ku duba ku gani mutanen da suka taho suna ce mu ahli suna ne da sauransu, haka kawai mutum bai ji ba bai gani ba. Wanda duk ahli sunna an ka tambaye shi da me kake aiki, zai ce da littafin Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ba kirarin mu kenan ba? Ashe ba a Qur'ani ne Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in ba?
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
To a Qur'ani ne Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun, idan wani karkatacce fasiki ya zo muku bina ba'in da wani labari, yana yaɗa jita-jita ta ƙarya da sharri, ka ji maganar bata kwanta maka ba, fata bayyano, ka bincika, ku bincika, ku bincika. Abin da yasa Allah ya wajabta mana da mu bincika, an tusibu qauman bi jahalatin, kar ku je ku auka wa'yansu mutane a cikin rashin sani, ku zarge su da abin da wannan fasiki ya kawo maka labari, fatusbihu, ku wayi gari alama fa'altum nadimin, game da abin da kuka aikata kuna masu ladama. Mutum ne yazo yana ce maka ai an kori Malam Isma'ila Idris daga cikin ƙungiyar Izala, ai ya ci kuɗi, ai yayi kore kore, ai yayi kaza, ai yayi kaza. In za ka yi aiki da Qur'ani kamar yadda mu ahli sunna muka ce da Qur'ani da hadisi muke aiki, shin yadda za ka yi ko bincikawa za ka yi? To sai mutum ya zo, idan mutum ya zo bai bincikan ba ya yadda, ya yi aiki da ayar? Ana tafiya a yadda da aya a ƙaryata wata? To sai aka zo aka yi wannan lokacin da Larabawa daga Maka suka ji motsin rigingimin Izala, Sun zo gudanar da daura a Kano, suka haɗu mutum sama da mutum 20 balarabe daga jami'ar Islamiyya, suka ce wannan al'amari na izala mu kaman jikinmu ake yankawa da wuƙa, ku zo mu zauna mu saurare ku, menene ya taso? Ana gina addini ina daga ina wannan sharri da fitina ya taso cikin ku? Da aka zo aka ce malam ya magana, malam ya ce a'a, abin da ya taso ga yadda yake, rigima ce waɗanda ba mu ba ne suka shiga cikin mu. Akwai Shi'a sun shiga cikin mu, akwai magoya bayan Saddam Hussein sun shiga cikin mu, akwai mutanen da yake 'yan siyasa ne sun shiga cikin mu, ba addini ne ya kawo su ba. Yace wannan shine kututun rigimar. Aka ce la ilaha illallah, ya jefe mu da Shi'a, ya jefe mu da kaza, ya jefe mu da kaza. Haka ne eh. Aka tashi aka yi ta yaɗawa wai malam ya ɓata musu suna. Ɗaya bayan ɗaya da yake Allah baya barin abu sai ya bayyana. Sai gashi muna zaune a rediyo Kaduna, na sai ina zaune a sauraron BBC London, sai na ji ana cewa shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna wai Yusufu Sambo ya yi kira ga duniya cewa ana zaluntar Saddam Hussein, saboda haka su ba sa goyon baya kaza kaza, Amerika ta yi zalunci ta yi kaza. Jama'a ya faɗi wannan a duniya ko bai faɗa ba? Kalmar nan ta malam cewa 'yan Saddam sun shiga cikin mu ta tabbata ko bata tabbata ba? Bayan wannan al'amarin Shi'a ɗin nan, kowa ya san tsarin Shi'a, a ɗebo matan sunna daga cikin gidaddajin aurensu a yaɓa musu baƙar alkyabba su shiga taro suna ihu ko kuma su ce za su je wa'azi. Duk a cikin harshen musulunci ba mu taɓa jin ana kiran, mun san namiji wanda Allah ya ɗauka ya bashi halifanci ana cewa amirul muminina. A musulunci muna da wannan ko babu? Mun taɓa jin amiriyatu, amira, mun taɓa jin amira, amma a Shi'a akwai ko babu? To sai gashi wanda suke ce su ‘yan izala ne, yau sun zo sun sanya matan aure sun yi zanga-zanga sun bar ɗakunan mazansu, sai suka zo suka taro a Kaduna ana kiran mu mu je mu tara musu kuɗi za su kai Bosnia Herzegovina su wakilci mazan Najeriya. A zo a kirawo malami da ya ce shi malamin sunna ne, mata su kewaye, hajiya wance na gayyata, babbar bakuwa hajiya wance ta matar Alhaji wane, matar gwamna wane, matar gwamna, sai zo cikin mata tsundum shi ɗaya tak, ya zo ya tsaya ya hau mambari ya wa'azi, a sa hajiya wance kuma ta hau mambari ta wa'azi. Jama'a, musulunci ne wannan? Shin zai yiwu da karantarwar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da wannan irin karantarwa ta Shi'a su tafi tare? To ashe ware wannan dama dole ne za a yi ta, domin an hada nagari da mugu ba ta abin baya tafiya. To yanzu dai ba wa'azi za mu ci gaba ma da ya riga ya dama shine mai jawabi, amma dai daga ƙarshe ayat da Malam Ali ya faɗa idan ya karanta za mu yi addu'a mu tashi, ga malamai kewaye da daddare insha Allah za su zo su mana wa'azi na musulunci. Allah yana wato bayyana tsakanin ya rarrabe tsakanin nagari da mugu. Mai Ubangiji yake?
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب.
Ubangiji ya ce ma kana Allah liyazara almu'minin, Allah bai kasance zai bar masu imani ba, tunda ya san mu ‘yan adam ba mu san gaibi ba. Idan an ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ko yanda suka ba da gaskiya, kowa zai ce na'am na'am na'am, raddadadada a taho. To Allah ya san na gaskiya mai imanin, ya san na ƙarya, amma mu ba za mu iya ganewa ba. Sai Allah ya ce Allah bai zamanto wanda zai bar muminai alama antum alaihi, a halin da ku kuke ciki, kun haɗa nagari da mugu, kun haɗu kun kira an kira sunan mumini duk kun ansa. Hatta ya mizal khabisa min at-tayyib, sai ya rabe tsakanin mummuna da wanda yake tsarkakakke. Kuna tsammani musulmi mai imani zai rasa wanda zai yi sharri ga baki ɗaya? Duk wa'azin nan da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take yi a ƙasar nan, kun taɓa jin America ta zo ta ce ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna suna nan suna taimakon musulunci, sun gina makarantu, sun gina masallatai? Tana faɗa?
Amma ranar da aka fara rikicin Mai Tatsi ne, Amerika ta ce Izala ce, Ingila ta ce Izala ce. Hakan nan ranar da aka sa wani mutum daga Gusau, ana cewa wani ne ya ce Mamman ya ce, sai aka ce wai gashi a BBC ya ce wai an sauke shugaban majalisar malamai na ƙungiya. Wato duk abin da yake sharri ne sai zamanto an yi dan a tamfatsa a wargaza ƙungiyar. Wallahi idan mutum